أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Za mu tashi insha Allah game da tafsiri na suratul Furqan insha Allah a cikin game da tafsiri na suratul Furqan. Wannan sura tana cikin surori na Makka, kamar yadda aka sani a koyaushe surori na Makka suna bayani akan abin da ya shahi rayuwa ta alƙiyama da kuma halittar mutum da abin da ya shahi wato risala, aiko manzanni. Galibin duka surori na Makka in ma su yi bayani akan tauhidi ko su yi bayani akan risala ko abin da ya shahi alƙiyama ko kuma dukansu gaba ɗaya waɗannan. Mafi yawa duk abin da ya shahi sura ta Makka da waya ta wuce waɗannan abubuwa. Wannan sura tana cikin surori na Makka, amma akwai malamai suna ganin daga bakin inda Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar har zuwa inda Allah ya ce wato rahima, to wannan suna cikin ayoyi na Madina. Tana da aya 77. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
To tabaraka wato ya ɗaukaka, allazi wannan nazalar furqan da ya saukar da furqan. Al-furqan yana cikin sunaye na alqur'ani. Ai wannan da ya saukar da al-furqan, ai ya saukar da alqur'ani shine Allah, to ya ɗaukaka. An kira alqur'ani da suna al-furqan saboda yana rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, shi yasa aka bashi furqan. To wannan da ya saukar da alfurqan ala abdihi ga bawansa, to ya ɗaukaka. Kuma ya saukar da shi alƙur'ani ga bawansa cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi alƙur'ani li yakuna dan ya kasance lil alamina ga talikai, ya zama nazira, gargaɗi, a tsoratarwa daga azaba Allah idan ba a yi aiki da shi ba. Na.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
To kuma daga cikin siffofinsa wannan da ya saukar da alƙur'ani, allazi shine wannan lahu mulku samawati, shi adda mallakar sammai wal ardi da ƙasa. Wato Ubangiji nan da ya saukar da alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya gargaɗi da shi, to shi ya mallaki sama da ƙasa. Walam yattakhidh waladan, bai riƙe ɗa ba. Sannan kuma walam yakul lahu sharik, bai da abokin tarewa fil mulki a cikin mulki. Haka kuma wa khalaqa kulla shay'in, shi ya halicci dukkan komai.
Faƙaddarahu, ya ƙaddarta abin nan ta ƙadira, ƙaddarta kowane abu akwai gwargwadon yadda ya kamata ya kasance, haka Allah ya aje shi. Saboda haka duk waɗannan sifofi ne na Allah. Shi ne wanda adda mallakar sama da samai da ƙasa, kuma bai da ɗa, bai da abokin tarewa ga mulkinsa, sannan shi ya halicci komi, kuma komi ya ƙaddarta shi bisa gwargwado yadda ya kamata. Na.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
To, Ubangijin nan kuma wanda ya zama shi ya halicci dukkan komi ya ƙaddarta shi, to maimakon su bauta masa, wattakhazu, sai suka riƙi min dunihi waninsa aliha, su ne gumaka, suna bautar su. To gumakan nan sai aka siffanta su da abubuwa bakwai waɗanda ke ba su iya ko ɗaya. Farko dai, la ya khluquna shay'an, ba su halittar wani abu, domin itatuwa ne ko duwatsu ne ko abin da ya kama da haka. Na biyu, wahum yukhlaquna, su halittar su an kai, in ma itatuwa ne an ka sassaƙa, ko duwatsu ne an ka daidaita, ko mutum mutumi ne ko abin da ya kama da haka. Sannan na uku, wala yamlikuna, ba su mallaka da amsin ga kawunan su larran, wato cutarwa, ai ma'ana ba su iya tunkuɗe wani abu idan zai cutar da su. Sannan na huɗu, wala naf'a, ba su iya jawo ma kansu wani amfani. Sannan na biyar, wala yamlikuna mautan, ba su mallaki mutuwa ba. Na shidda kuma, wala hayata, ba su mallaki rayuwa ba, ba su iya kashe wani, ba su iya rayar da wani. Sannan na bakwai, wala nushura, kuma ba su iya tayarwa. Amma duk waɗannan abubuwa Allah shi ya mallaki komi, ya shi ka kashewa, shi ka rayarwa, kuma ya tayar. Duk waɗannan abubuwa na Allah ne. To maimakon su bauta ma Allah, sai suka bauta ma waɗannan waɗanda ba su mallaki waɗannan abubuwa guda bakwai da aka ambata ba. Na.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
To wa qala allazina kafaru, waɗannan da suka kafirta suka ce in haza, ai wannan alqur'ani bai kasance ba illa ifkun, face ƙage ne, ƙarya ce. Suka ce iftarahu, ai annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙaga shi. Suka ce kuma wa anahu alaihi qaumun akharu, waɗansu mutane suka taimaka masa, wato daga cikin ahlul kitabi, suka ce shi ya ƙaga amma kuma da taimakon waɗansu daga cikin ahlul kitabi ma'abuta littafi. Faqad ja'u, Allah maɗaukin sarki ya ce wato sun zo da zulman zalunci wa zura da ƙiran ƙarya, ai ma'ana duk waɗannan abubuwa da suka ambata babu ko ɗaya, zalunci ne, ƙarya ce. Na.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
To al'amarinsu game da Alƙur'ani sun kasa yin magana guda. A za mu ga cikin ayoyi daban-daban akwai inda suka ce Alƙur'ani waƙa ne, akwai inda suka ce Alƙur'ani kahana, bokanci ne, akwai inda suka nuna Alƙur'ani sihiri ne. To a nan gaya kuma sun ce manzon Allah sallallahu alaihi shi ya ƙaga Alƙur'ani tare da taimakon ahlul kitabi. Har wa yau kuma ban tsaya nan ba, sun kasa yin magana guda. Wa ƙalu, sun ce shi Alƙur'ani asatirul awwali, tatsuniya ce ta mutanen farko, ai gatana, abin da aka sani da gatana.
Suka ce ai ƙaryace-ƙaryace ne na mutanen farko, iktatabaha, da ya rubuta ga waɗannan mutane ɗin, ai ya amso gare su ya rubuta. Fahiyar tumla alaihi, ana karanta waɗannan gatana, ana karanta wannan tatsuniyar gare shi don ya hardace ya zo ya gaya ma mutane bukuratan sahi wa asila da marici. Na.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
To Allah ya ce kulka ce masu duk waɗanda abubuwa da kuka ambata ba haka ba, babu ku ɗaya. Anzalahu allazi ya'lamu sirra, wanda ya sabkar da alqur'ani shine wannan da ya san abin da a ɓoye fis samawati a cikin samai wal ardi da ƙasa. To amma in kun tuba, kun ka komo ma hanya, kun ka yi imani da Allah, to innahu shi Ubangiji kana gafura, bai gushi ba, mai gafara ne, rahima mai jin kai ne. Saboda haka duk wanda ya tuba kuma Allah mai yahewa ne. Wannan ana nuna duk waɗanda abubuwa da suka ambata game da alƙur'ani, idan sun tuba suka komo suka yi imani da Allah, suka yarda da alƙur'ani, duk waɗancan abubuwa da suka ambata a baya Allah mai yahewa ne. Na.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
To anan kuma wata shubha ce, ai ma'ana wani abu na da sun katakkai shi kuma na daban, don dai kada su yi imani da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu sun ce ma da hadha rasul, missa wannan manzo, in gaskiya manzo ne na Allah, ya kula tsamu misa yaka cin abinci, wayan shi fil aswaq, ko misa yake tahiya a cikin kasuwanni don ya sauko ya sayar. In manzo ne, laula unzila ilaihi malak, me hana a sabkar da mala'iki tare da shi, mala'ikin ne ya rinka cewa ga wani nan manzon Allah ne, ga wani nan manzon Allah ne, ga wani nan manzon Allah ne. Shi ne fa yakunu ma'ahu nazira, ya kasance mai gargaɗi tare da shi, ai yana gaskata shi. Inda manzon Allah ne ba ya zuwa ba ya ci abinci, su a wurin su haka sun kai da awar da sun kai, ba manzo ne ba, inda manzo ne bai ci abinci, sannan kuma ba ya shiga kasuwa ya yi tarewa tare da mutane, sannan kuma inda manzo ne ai mala'iki aka saukarwa tare da shi ya rinka ce ma mutane wanga manzon Allah ne, ko yarda da shi. Na.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
To kuma suka ce ayyar ilaihi kanzun, inda manzo ne Allah ya aiko shi mai hana daga sama a jeho mai wata taska, wato ai ma'ana wani zinari ko waɗansu kuɗaɗe waɗanda bai buƙatar komi ga mutanen duniya, a ya zama abinci ne daga sama an ka jeho mai. Aw takunu lahu janna, ko kuma a mai hana ya zama yana da gona ya akulu minha, wanda zai rinka ci gare ta, ya zama gona ga ta nan itatuwan dabino, inabi, a komi wanda aka buƙata, ya zama gonan na cikin irin garin Makka da addu'atsu, to ya zama duk cikin garin ya zama komi a yana da wata ƙatanyar gona, komi da komi na 'ya'yan itace akwai ciki. To inda manzo ne mai hana a samu haka? Allah ce wa qala zalimun, azzalumai sun ce ai su akafirai ga masu imani, suka ce waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in tattabi'una ba kowa kuke bi ba illa rajulan face mutum maskura wanda aka yi makwarci ko an ka rinjaye shi ga hankalinsa, ba mutum na wanda a cikin hankalinsa ba shi wannan da kuke bi. Na.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
To shine ya ce unzur ka duba kaifa larabu lakal amsal, ko a'a sun ka ba da misalai daban-daban gare ka. Wani lokaci suka ce an yi ma sihiri, wani lokaci suka ce kana buƙata a jeho ma Da taska daga sama, ko a kawo mala'iki tare da kai rinka cewa kai manzon Allah ne. Da wannan falalu sun ɓace daga barin shari'a. Wala yastari'una, ba su da ikon sabila su gano hanya wadda ta gaskiya. Na.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
To wannan ga abubuwa duk da suke ambatawa na cewa ko a jeho ma manzon Allah taska daga sama don ya rinka ci, ko ya zama yana da gona, ko yana da kaza kaza, duk in Allah ya so sai ya mai haka. To shine aka ce tabaraka, alhairin sa ya yawa. Allah bi wannan in sha'a, in ya so, ja'ala laka, sai ya sanya gare ka khairan min zalik, abin da shi wanga abu da suka ambata. Inda Allah ya so da ya sanya ma a da abin da suka ambata. Menene? Ba ma gona guda ba, jannatin gonaki. Da Allah ya so da gonaki zai baka tajrimin tahtiyal anhar, waɗanda koguna da ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinsu. Amma Allah bai zaɓan ma duniya ba, waɗanda abubuwa duk an basu zai baka su lahira. Shi yasa duniya ba komai ba ce, ba ta zama ma'auni a wurin Allah ba. Yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya ta kai girman hihiken sabro a wurin Allah, da ba a ba kahiri ko da kurbin ruwa ba. To saboda haka duniya Allah bai zaɓan ma manzon Allah ita ba, a'a, zai ba shi waɗannan abubuwa a lahira. Waje laka, da Allah ya so tun a nan duniya da ya baka gonaki da yawa da adda ƙoramu da koguna ƙarƙashi. Waje laka kusura, kuma ya baka benaye, ai manyan manyan gidaje masu hawa hawa. To da Allah ya so da ya yi ma haka, amma tun da duniya ba zaɓi ce ba a gare ka, saboda haka Allah bai baka su a nan duniya ba. Na.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Bal a kazzabu, sun karyata bisa da tashin alkiyama, ba su yarda akwai tashin alkiyama ba. Wa atadana, mun yi tattali, liman kazzaba bisa, ga duk wanda ya karyata tashin alkiyama, mun yi masa tattalin sa'ira, wuta mai tsanani. Na.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
To ita wuta ɗin nan mai tsanani, izara adhum, in ta ga kafirai waɗanda za ta kama wa, min makanin ba'id, daga wuri mai nisa, to sami'u, za su ji, laha, gare ta, ta gayyuza, ta farfasa, wa zafira, da ruri, ai ma'ana tun daga nesa za su ji ta farfasa da rurinta. Na.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
To wa iza ulqu, idan aka jefa su, minha, wato daga gare ta, makanan, wani wuri, dayiqan, wanda aka kuntacce, muqarranina, suna waɗanda aka tungume, aka ɗaɗɗaure su, an tara hannuwansu zuwa ga wuyayensu an ɗaɗɗaure. To in suka ga haka, bayan an ɗaɗɗaure su an jefa su a cikin wuta, dan au za su kira, hunalika, a can, subura, halaka, suna cewa ya halaka su, ya halaka su. La tad'u al-yawma suburan wahida, a yau kada ku kira halaka guda, ba halaka guda za ku kira ba, wada uku kira suburan, halaka kasira mai yawa. Na.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
To kulka ce masu, a zalika, shin wancan abin da aka ambata na wuta da yadda za a ɗaɗɗaure ku a jefa a cikin wuta mai tafarfasa tana ruri, shin wannan khairun shi yahi, am jannatul khuldi, ko aljanna ta dawwama, allati, wannan, wa'idal muttaquna, wadda aka yi ma masu tsoron Allah alƙawari da ita, ita aljanna ɗin nan, kanat, ita aljanna ta kasance, lahum, gare su, Jaza'an, sakamako, masira, makoma. Wane ne shin wanda makoma ce take wuta ko wanda makoma ce take aljanna? Babu shakka wanda makoma ce take aljanna shine mafifici. Na'am.
لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
To lahum, gare su su yan aljanna, fiha, a cikinta, suna da ma yasha'un, da duk abin da sun kaso, domin a cikin aljanna babu rashi, ba abubuwa, ba tsuwa, ba mutuwa, ba bayan gida, ba bauli, ba komi na ne, kuma duk abin da ka buƙata akwai shi, babu wahala. Kana iya ci kana kwance, kana iya ci kana zaune, kana iya ci kana a tsaye, duk waɗannan suna kasancewa abin nan a cikin aljanna. Shine lahum fiha ma yasha'un khalidina, suna masu dawwama. Kana ala rabbika, wannan ya kasance ga Ubangijinka, wa'adan, alƙawari na mas'ula, abin tambaya. Babu dole ga Allah, amma Allah madaukin sarki ya yi alƙawari akan harshen manzanninsa cewa duk wanda ya yi imani ya yi aikin ƙwarai, makoma ta aljanna. Shi yasa can ga wata aya za su ce rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ya Ubangiji ka ba mu abin nan da kai muna alƙawari akan harshen manzanninka. To shine ma'ana kana ala rabbika wa'adan mas'ula, ai ya zama alƙawari abin tambaya, wato abin nan a wurin Ubangiji. Na.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
To wa yawma yahshuruhum, ranar da Allah zai tara su, ko kuma wa yawma nahshuruhum, ranar da muke tara su. Akwai ƙira'a wa yawma nahshuruhum, ranar da za mu tattara su, da wa yawma yahshuruhum, ranar da Allah zai tattara su. Wa ma ya'buduna, da duk abin da suke bauta, min dunillahi, wani Allah, irin masu bautar aljannu ko masu bautar mala'iku ko masu bautar Isa, masu bautar Uzairu, da ga sunan dai. To don Allah shi tsaye da hujja, fa ya sai Allah ya ce ga waɗannan da aka bauta ma, Allah zai tambaye su, su waɗanda aka yi bautar su, irin Annabi Isa alaihi salam, irin Uzairu, irin mala'iku da sauransu. Allah zai tambaye su, a antum, shin ku ne, allaltum ibadi, kun ka batar da bayina, ha'ula'i, waɗannan, kun ka ce su bauta muku? An ko kuma hum, su ne da kansu, lallus sabil, sun ka ɓace ga hanya? Allah zai tambaya. Na qalu.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
To su waɗannan da aka bauta ma, bayan Allah ya masu tambaya, za su mai da amsa, ƙalu, za su ce subhanaka, tsarki ya tabbata ma Allah, bai cancanta gare mu mu ce a bauta muna. Ma kana yan bagina na, bai kamata gare mu, an nattakhiza, mu yi riƙo, min dunika, kuma da bayan ka, miyan auliya, a majibinta. Ba mu umarce su da su bauta muna ba. Walakin, amma ya Allah, matta'atahum, Allah kai ka ba su jin daɗi waɗannan na yanzu, wa aba'ahum, da ubanninsu, kaka da kakanni, ka tsawaita masu rayuwa, ka ba su arzuka masu yawa, da haka sun kai ɗaga suka ƙetare iyaka, ya zama suna bauta waɗansu abubuwa daban. Hatta na sun zikira, har sun kamanta da wa'azi, ai suka bar sauraron wa'azi, suka bar imani da Alƙur'ani. Wakanu, sun kasance ƙauman, jama'a, bura, waɗanda suke halakakku. Na.
فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
To sai Allah shi mai da amsa ga waɗannan da sun ka bauta ma waɗannan da aka tambaya. To sai Allah ce fa karkar zamu, To a halin yanzu ga ya waɗanda da kun ka bauta sun ƙaryata ku, ai ma'ana sun ce ba su suka umurce ku da ku bauta musu ba. Faƙar kazzabukum, sun ƙaryata ku, bima taquluna, ga abin da kuke faɗa. Fama yastadi'una ko fama tastadi'una, an karanta shi fama tastadi'una, ba ku da iko, ko kuma fama yastadi'una, su waɗannan da kun ka bauta ma ba su da iko sarfan su juyar da azaba daga gare ku, wala nasara, ko su taimaka su hana a yi muku azaba. Wa man yadhalim minkum, duk wanda ya zalunci cikin ku, ayi shirka da Allah, na ni wato shirka da Allah, duk wanda ya shirka da Allah ne zai kun za mu ɗanɗana masa azaban kabira, azaba wadda take babba, wato a ranar alkiyama. Na'am.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضهم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Waja'alna ba'dakum haka yake.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
To can an yi bayani baya, in sun ce in da manzo ne misa yake tafiya, misa yake cin abinci, ko misa yake tafiya a cikin kasuwa. To shine na Allah ya ba su amsa ya ce ma arsalna, ba mu aiko ba qablaka gabaninka minal mursalina, na daga manzanni waɗanda an ka aiko gabaninka, illa face innahum, cewa su la yakuluna ta'ama, suna cin abinci. Babu wani manzo da Allah ya aiko wanda ba mutum ba a ce bai cin abinci. Wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya a cikin kasuwanni. To saboda haka kai ma irin su kake. Abin ga da waɗannan kafirai suka gaya ma, su ma waɗancan an ambata masu haka, ba kai ne farkon wanda an ka fara ambata ma haka ba. Ja'alna ba'dakum, mun sanya sashen ku li ba'alin ga sashe fitina, ya zama jarrabawa. Da an jarrabi mawadaci da wanda an talaka, mai lahiya da marar lahiya, wanda an maɗaukaki da wanda ya zama a ƙasa, kowane yana kamar hasada wani, maganganu suna gudana tsakani. To shine mana waje alna ba'dakum li ba'din fitina a tasbiru, Allah ya jarraba ku, shin za ku yi haƙuri ga abin da kuke ji ga waɗanda aka jarrabe ku da su? Wa kana rabbuka, Ubangijinka bai gushe ba, basira, mai gani ne da wanda ke haƙuri da wanda ke yin raki, wanda zai ɗore a kai haƙuri ga abin nan da Allah ya ɗora ma, ba wanda zai kuɓuta daga mai hasadarsa. An ce wa kullu zi ni'matin mahsud, duk wanda adda ni'ima za a yi hasadarsa. Saboda haka in Allah ya baka wadata za ka samu masu hasada, in mulki aka baka za ka samu masu hasada, in ilimi aka baka za ka samu masu hasada. Saboda haka abin da akan ka ka daure ka yi haƙuri, wani abu ba ka iya kau da shi.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
To har waya wata shubha kuma da suka kawo, Allah ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗannan da ba su fata haɗuwa da mu, ba su jin tsoron haɗuwa da mu ga ranar alkiyama, waɗanda ba su yi imani da ranar alkiyama ba da haɗuwa da Allah, sun ce laula unzila alaina almala'ika, mihana inda Allah yana son ya kawo manzanni, mihana ya saukar da mala'iku su zama su an manzanni gare mu, ko kuma in ba a saukar da mala'iku ba, mihana auna rabbana, mu ga Ubangijinmu da idanunmu ya ce mu da kai wannan shine manzonku. Duk wannan sun ce ai ɗaya daga waɗannan, ko dai a saukar da mala'iku su zama su an manzannin, ko su ga Allah da idanu ya ce masu to ga manzonku. Allah ya ce laqad istakbaru, sun yi girman kai, fi anfusihim, ga kawunansu, wa atau, sun ƙetare iyaka, sun yi ɗaga tuwon ƙetare iyaka kabira wadda take babba ga cewa su ga Allah da idanu.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
To a ranar da wato ranar mala'ika, ranar da sun ga mala'iku, tunda sun ce me hana a saukar da mala'iku su zama manzanni gare su, to ranar da za su ga mala'iku ba alhairi na ba gare su, shine ranar alkiyama za su ga mala'iku. To a wannan ranar la bushra, babu albishir, yawma izin a wannan rana lil mujrimi daga kafirai. Ai ma'ana kafirai ba su da albishir a wannan rana, saɓani ga mu'minai su wannan rana ta albishir ta gare su. To su kafirai wa yaquluna za su ce hijiran mahajura, tsari bayan tsari, ai ma'ana muna neman tsari, ai suna neman tsari daga mala'iku domin sun san mala'ikun nan na azaba na, saboda haka suna neman Allah shi masu kariya daga waɗannan mala'iku ne. Shi mana hijiran mahajura, ai Allah ya kange tsakaninsu da waɗannan mala'iku domin sun san a wannan rana ba ta alheri ta ba gare su. Na.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
To a wannan ranar ta alkiyama wa qadimna, Allah ya ce mun gabata mun yi nuhi ila ma amilu ga abin da kafirai sun ka aikata min amalin na aiki, duk wani abin da wanda bai imani ba ya aikata, wata sadaka da ya yi, ko sadar da zumunta, ko liyafar baƙi, ko taimaka ma mai neman taimako, duk dai wani abu wanda ya na alhairi, to a wannan rana ta alkiyama bai da ladarsa. To shine wa qadimna, mun gabata, ila ma amilu ga abin da sun ka aikata min amalin na aiki, fa ja'alnahu, mun ka sanya shi haba'an qura mansura, abin watsewa. Abin da ake cewa haba'an mansura, kamar idan mutum rana ta koma yamma ta shigo cikin taga, to zai ga ɗan waɗansu abubuwa ƙanana suna yawo hakan ga tsakanin taga ce saboda shigowar rana. To waɗannan abubuwa su aka ce haba'an mansura, ai ma'ana kamar ƙura wadda take abin watsewa. To haka aikin su za su iske ranar alkiyama ba su da lada ga kowane aiki na alhairi da sun kai. Amma ba wannan bai hana a yi masu sakayya a nan duniya ga abin da sun kai wanda an na ƙwarai. Kamar da aka sha yin bayani, duk ayyuka da kafirai sun kai na taimakon jama'a na alheri, duk komi kyawu ne, to ba su da lada ce a ranar alkiyama, saboda sharaɗin imani babu shi, ba su yi imani ba. Kamin Allah shi ba da lada sai da imani. Na.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
To ashabul janna, yan aljanna, yawma izin wannan rana ta alkiyama, khairun, su an mahimta ga mustaqarran matabbata, wato domin makomarsu aljanna. To saboda haka makomarsu ɗin nan kyakkyawa ce. Wa asan, su an mafi kyawun makila wurin ƙailula, a inda za su huta. Abinda ake ce ma ƙailula shine a kwanta a huta lokacin da zahin rana ya yi. To ai ma'ana na an kwatanta yan aljanna suna da wuri zaɓaɓɓe na zama, suna da wuri na kwanciya wanda yake zaɓaɓɓe. Na.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
To ka ambata masa yau mace shaqqaqas sama, ranar da sama za ta tsage bil gamami da wani girgije. To a wannan lokaci in ta tsage da wannan girgije wanda zai biyo ta sammai ya yo ƙasa, wani zilal mala'ika, mun saukar da mala'iku na kowace sama za su zo ƙasa su kewaye ‘yan adam lokacin da za a yi masa hisabi. To shine wani zilal mala'ika, mun saukar da mala'iku tanzila, saukarwa.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
To a wannan ranar da an ka saukar da mala'iku, al-mulku, mulki, yawma izin wannan rana, al-haq, na gaskiya, lirrahmani, ga Allah yake. Kamar yadda aka sha yin bayani, ko yaushe abu na Allah ne. Amma kun ga a nan duniya duk wani wanda adda wani abu yana da awon nashi na, kana da awar kana da gida, kana da awar kana da gona, kana da awar kana da shaguna, kana da awar kana da kai mai gari kaza, kana da awar kai an ciyaman na gari kaza, ko kai an gwamna na, ko kai an shugaba na ƙasa kaza. Wannan majazi ne Allah ya baka a nan duniya.
Amma ranar lahira ba mai buɗe baki ce ya mallaki wani abu. To shine aka ce almulku mallaka yawma idin wannan rana alhaq ta gaskiya da rahama daga Allah take. Domin zai yi tambaya kamar liman mulku yawma, Allah zai tambaya, ba mai bashi amsa sai ce lillahi alwahidil qahhar. Wa kana wannan ranar ta kasance yawman yini na alal kafiri ga kafirai asira mai tsanani. To nan tunda an ce ya zama yana da tsanani ga kafirai, to ya nuna yana da sauƙi ga masu imani. Don ko shi akasin wannan, tunda an ce yana da tsanani ga kafirai, kenan akasin sa ga mu'minai yana da sauƙi. Na.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
To wa yawma ya'addu zalim, ranar da azzalimi zai yi cizo ala yadayhi ga hannunsa. Na abin da aka nihi kinaya ne ga babin balaga. Ko Bahaushe, idan mutum ya yi nadama akan abu ana cewa wane ya ciji yatsarsa, ai ba yatsa ya kama ya ciza ba, amma ana nuna ya yi nadama. To nan nadama ce aka ambata. Wa mai alu zalim, ranar da azzalimi zai yi cizo ala yadaihi ga hannunsa, ga hannuwansa yana mai nadama, ita ce ranar alkiyama. Ya ƙulu yana cewa ya laitani da wato kai tona ko da dai ni ittakhasu na yi riƙo ma'ar rasuli tare da manzo sabila hanya. An ce asalin wannan aya ta sabka ga Uquba ibn Abi Mu'ayt. Ya taɓa gayyata Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wata liyafa. Manzon Allah ya karɓa liyafarsa a nan Makka. Amma da ya zo sai manzon Allah ya ce to shi ba zai ci abincinsa ba sai in ya yi imani da Allah ya yi kalmar shahada. To Larabawa suna jin kumyar ya zama sun yi liyafa a ce mutum ya shiga inda suke bai ci ba. Saboda haka sai ya yi kalimar shahada ya yi imani da Allah. Manzon Allah ya ci abincinsa. To labari ya sadu da wani babban sahibinsa shi Uquba, ana ce mai Ubayyu ibn Khalaf. Sai Ubayyu ibn Khalaf ya zo inda Uquba ibn Abi Mu'ayth ya ce na ji labarin ka karkace. Don sannan duk wanda ya musulunta za a ce saba ai ya karkace. Ya ce to shi a wannan mutum ya zo gidansa ya gayyace shi liyafa kuma ya ce ba zai ci abincinsa ba sai ya yi imani. Ya ce to shi yasa sai yi imani don gudun kada ya tabe don bai ya bai abin nan bai ci abincin nan nasa ba. To wannan shi yasa ya shi kuma ya ce to fuskata da fuskarka haram nasu koma haɗuwa in baka zo kai ma Muhammadu tofi ba. To sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya masa wannan tofin. To shine ya Allah ya ce to domin wannan kun ga aboki ne ya halaka shi. To shine aka ce ranar da azzalimi zai yi cizo ala yadaihi akan hannuwansa, ya kulu zai ce ya laita ni ina ma dai a ce ni ittakhasu na yi riko ma'ar rasuli tare da manzo sabila hanya. Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
To har waye zai ce ya wailata ya halaka ta, laitani ina ma dai a ce ni lam attakhiz ban riƙi fulanan wane ba, kamar irin Ubay din na Ibn Khalaf khalila ya zama aboki garan. Laqad alallani ya batar da ni an zikiri daga zikiri shine alqur'ani ba da irja'ani bayan zikirin na ya zo min bayan na yi imani. Allah ya ce wa kana shaytan, shaytan ya kasance lil insani ga mutum khazula mai darje masa, ai ma'ana bayan ya tura ka zuwa ga aikin banza sai ya jari, haka shaytan yake. To saboda haka wannan ta sauka ga Uquba ibn Abi Mu'ayth da abokinsa Ubay ibn Khalaf, amma ta haɗa kowa da kowa, duk wani wanda ya bi wani akan hanyar ɓata to ranar alkiyama za su la'anci juna kuma su wato abin nan yayi nadama. Saboda haka bai tsaya ga waɗancan ba, duk wani aboki da ya ja ka zuwa ga kai yadda ya ja ka zuwa ga ɓata, to ranar alkiyama za ka yi nadama a kula'ani juna da kai da shi. Na.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala rasul, manzo ya ce, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya rabbi, ya ubangiji, inna qaumi, lalle jama'a ta Quraishu, ittakhazu, sun riƙe, hadha alqur'ana, wannan alqur'ani, mahjura, abin kauracewa, ai ma'ana sun kaurace ma alqur'ani, ba su aiki da shi. Na.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
To Allah ya ce kada ka damu, wa kazalika, ai kamar yadda muka sanya ma maƙiya daga cikin jama'a ka, su ne Quraishu, ya zama suna adawa da kai, suna ƙiyayya da kai, kamar yadda muka sanya ma haka, ja'alna, muka sanya, li kulli nabi, ga kowane annabi wanda ya gabace ka, mun sanya masa aduwan maƙiya, min al-mujrimina, na daga kafirai. Waɗancan sun yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri kamar yadda sun kai haƙuri. Ba kai ne farko wanda muka sanya mu maƙiya daga cikin jama'arsa ba, duk annabawa da suka gabata su ma haka aka yi masu. Waɗancan annabawa sun yi haƙuri, to kai ma ka yi haƙuri kamar yadda waɗancan sun kai haƙuri. Wa kafa bi rabbika, ubangijinka ya isa ya zama hadiyan, mai shiryawa gare ka, wa nasira, ya zama mai taimako gare ka bisa ga maƙiyanka. Allah zai taimake ka akan maƙiyanka. Na.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
To wata shubha kuma da suka kawo don ɗaya kada su yi imani da Alƙur'ani. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, laula nuzila alaihi alquran, me hana a saukar da Alƙur'ani gare shi jumlatan wahida, lokaci guda gaba ɗai? At-Taura da Linjila da sauran littattafai da Allah ya saukar daga sama duk gaba ɗaya aka saukar da su, amma Alƙur'ani an saukar da shi gaba ɗaya zuwa sama ta duniya, amma kawo shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan kaɗan cikin shekara 23. To shine yanzu ka ce, ah, to me hana shi Alƙur'ani ɗin a saukar da shi gaba ɗaya kamar yadda an ka saukar da Attaura da Linjila? To shine laula nuzila alaihi alquran, me hana a saukar da Alƙur'ani gare shi jumlatan wahida, gaba ɗaya? Allah ya ce to hikimar da akwai, kazalika, ai mun saukar da shi rarrabe tsawon shekaru, domin tabbita bi fu'adaka, don mu tabbatar da zuciyarka, mu ƙarfafa ta. Sannan warattar nahu, kuma muka karanta shi, ai muka karanta shi tartila, daki daki, ai muka zo da shi kaɗan bayan kaɗan don a iya karanta shi daki daki. Na.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
To Allah dai ya ce wato duk waɗannan shigoyi a su kawo, me hana ai kaza, Allah shi ba da amsa, me hana ai kaza, Allah ya ba da amsa. To shine Allah ya ce wala ya'tunaka, ba su zo ma, bi mathalin, da wani misali don su ɓata al'amarinka, in laji ina ka face mun zo ma bil haqqi, da gaskiya wanda ke kare wannan abu da sun ka ambata, wa ahsan, kuma mahi kyawu tafsira ga bayani. Na.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
To kafirai alladina, waɗannan yuhsharuna da ake tara su, ala wujuhihim, akan huskokinsu, a gargada su akan huskokinsu. Ubangijin nan da ya ba su iko su yi tahiya da ƙawahu mai iko ne ga a gargada su akan huskokinsu. To za a kai su ila jahannama, zuwa ga jahannama. Waɗanda duk aka tarawa zuwa cikin jahannama, ula'ika, waɗancan, sharrun makana, su addamunin wuri, wa alallu, su amma bacewa, sabila, ga hanya. Na.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
To sai aka shiga bayanin waɗansu daga cikin manzanni akan magana taƙaitatta da Allah ya aiko. Allah ce wala kad atina Musa alkitaba, haqiqa mun ba Musa littayin, shine littayin at-Taura. Wa ja'alna, kuma muka sanya ma abu tare da shi, akhahu, dan uwansa, Haruna, Haruna, wazira, ya zama mataimakinsa. Ai mun ba Musa Annabi Musa alaihi salam manzanci, muka haɗa shi da ɗan uwansa Haruna su zama manzanni zuwa ga ƙibɗawa, ai Fir'auna da jama'arsa. Na.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
To Allah ya ce fa qulna, muka ce ma Musa da ɗan uwansa Haruna, izhaba, ku tayi, ila alqaumi, zuwa ga jama'a, alladina, waɗannan, kazzabu, da suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyin, su ne ƙibɗawa, Fir'auna da jama'arsa. Suka tafi zuwa ga Fir'auna suka sadar da saƙo, suka ƙaryata. Fir'auna ya ƙaryata, ya da'awar da amma abin nan, ya da'awar uluhiyya, ya ce shi ubangiji yake. Farko ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani ubangiji ba in ba ni ba. Daga baya kuma ya yarda cewa eh, akwai uwayen giji daban-daban, ya ce amma shi abbabba, ana rabbukumul a'la, ni an ubangiji wanda an na ƙoli. To duk yayi wannan, Allah madaukin sarki bayan da an kai masu ta'khiri, annabi Musa alaihi salam da Harun sun kai addu'a, Allah ya karɓa addu'ar su. Bayan shekaru 40 aka kama Fir'auna, shine Allah ya ce fa dammarnahu, mun ka halaka su ta damira, halakawa. Na'am.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
To kuma Allah ya ce wa qauman Nuhin, da jama'an Nuhu, su ma mun halaka su, lamma kazzabu rusula, lokacin da suka ƙaryata manzanni. Nan manzo guda suka ƙaryata, shine Nuhu, amma sai aka ce manzanni. Yana da ma'ana biyu: in ma ya kasance duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya, to ya ƙaryata dukkan manzannin Allah, saboda haka ƙaryata Nuhu ƙaryata ne ga dukkan manzanni na Allah. Ko kuma a'a, shi Nuhu shi aka ba sunan manzannin saboda daɗe wanda ya cikinsu, ya zama tsawon shekarun da ya yi cikinsu kamar matsayin aiko manzanni na daban-daban. To shine wa qauma Nuhin, jama'an Nuhu, lamma kadzabu rusula, lokacin da suka ƙaryata manzanni, a garqanahu, mun nutsar da su a cikin ruwa na dufa, wa ja'alnahum, mun ka sanya su, linnas, ga mutane waɗanda suka biyo bayan su, aya, sun ka zama wani abin wa'azi. Duk wanda ya gina zai cewa an halaka nau'in mutane kaza. Wannan azaba ta duniya kenan. Wa atadana, mun yi tattali gare su a ranar alkiyama, da zalimi, daga azzalumai, su ne waɗanda suka kafirta, mun masu tattalin azaban alima, azaba mai wanda take mai raɗaɗi. Wannan ta duniya, ruwan tufa, azaba ce wadda take ta duniya, wadda take abin nan karama, kamin azaba babba da ta lahira. Na.
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
To sannan kuma Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna wa Adan, al'amarin Adawa, jama'a Annabi Hudu kenan, wa Thamud, da kuma Samudawa, jama'a Annabi Salih, wa ashabur rasi, da ma'abuta rijiya, su ne mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, wa qurunan, da al'ummomi, al'umma bayan al'umma, bayyana zalika, tsakanin waɗannan annabawa ɗin, wato ma'ana tsakanin Hudu da abin nan Samudawa da ashabun rassi, an yi al'ummomi daban-daban, shi mana qurunan bayyana zalik kasira, masu yawa. To wa kullum
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
To duk waɗannan tun daga bakin Adawa da Samudawa da ashabun rassi da al'ummomi daban-daban da an kai tsakanin waɗannan, Allah ya ce wa kullum, dukkansu, larabna lahul amsala, mun ba da misalai daban-daban ga tsaye da hujjoji, ba mu halaka su ba sai bayan da an kai masu gargaɗi, annabawa sun ka zo sun ka kira su zuwa ga imani, amma sun ka fanɗari. Wa kullum, dukkan su, tabbar na mun halaka su ta tabira, halakawa, a dalilin ta annabawansu.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
To Allah maɗaukin sarki ya ce su kafiran Makka, wala ƙara'ata, lalle sun zo, ai sun bi, suna bi ga tahiyar da suka yi a zuwa ƙasar Sham.
Suna bi alal qaryati, ga alƙarya allati wannan umdirat da aka yi masu ruwa madarar sau'i, wato ruwa da suke marasa kyawu, ma'ana aka yi musu ruwan duwatsu, su ne mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Suna bi ta wannan hanya, suna ganin wannan garin inda an ka halaka mutanen Annabi Lutu, an yi musu ruwan duwatsu. Shine Allah ce afalam yakunu, shin ba su kasance ba, ya raunaha, suna ganin wannan alƙaryar ga kai da kawansu da suka yi zuwa ƙasar Sham, su wa'astu da cewa wato ƙaryata manzanni ga abin da an makoma gare. Bala aka suna ganin wannan alƙaryar, bala akanu sun kasance la yarjuna, ba su tsoron nushura, tashi na alkiyama, ba su yi imani da shi ba shi yasa. Na'am.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Wa iza ra'auka, idan sun ganka, ai kafirai suna izgiri da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yattakhizunaka, ai ba su riƙon kafa ce suna ɗaukar ka, wato illa huzuwa, ai ba su riƙon ka wani abu illa huzuwa sai abin izgiri, ai suna izgiri da kai, suna cewa a hadal ladhi, yanzu wai wannan shine yake cewa ba Allah, Allah ya aiko shi rasula yana manzo, ai sun ce wai guri ba wannan shine yake cewa wai Allah ya aiko shi, shi an manzon Allah. Na'am.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. صدق الله العظيم.
Sai suna cewa wai wannan shi ka cewa wai Allah ya aiko shi manzo, sai ce ka ai in kada ya kusanta, ai suna niyan Annabi sallallahu alaihi wasallam la yulilluna, ya batar da mu, an alihatina, ga gumakan mu, ai wato baicin laula asabarna alaiha, ba domin mu yi haƙuri ba, muka jimre muka riƙe gumakan ga muna bautar su, to ya kusa ya batar da mu ya hana mu bautar su. Suna ɗaukar wato ai sun kai akan bauta Annabi sallallahu alaihi wasallam, batar da su yake son. Da shi ne Allah ya ce wa sawfa ya'lamu, da sanu za su sani, shine raunar azaba, lokacin da za su ga azaba a ranar alkiyama, ma alal wane ne an mahi bacewa sabila ga hanya, shin su abbatattu ko kuma?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce mutum ne koyaushe yana karanta Fatiha alhali yana bin liman sallah. Sai aka ce ai ba a karatun komi bayan liman, sai ce a ai ta Fatiha liman bai ɗauke ma mamu, ya ce shi ya yi daidai haka nan?
To, ya danganta ga abin da ya bi a kansa. Misali, mu a wajenmu masabar al'imam Malik, karatun liman ya isa ma mamu. Amma duk da haka an so idan liman yana karatu a asirce, kai ma kai karatu a asirce. Amma dai ko baka yi ba ya ɗauke ma. Saboda haka in liman yana karatu a asirce ana buƙatar kai karatu a asirce Fatiha ɗin, kuma haka aza sura in ka so inda aka aza sura. Amma kuma ko baka yi ba liman ya ɗauke ma. Tare da la'akari akwai mazhabobi waɗanda ke ganin liman bai ɗauke ma mutum Fatiha. To in ya yi aiki da wancan magana kuma ba za mu ce mai a'a ba, amma duk mu gare mu ko baka karanta Fatiha ba liman ya ɗauke ma ita. Amma in kuma ya bi wannan fahimta ba za a ce mai a'a ba.
Sannan ya ce idan makwabcin masallaci ya yi sallah a gida bai da sallah?
Akwai sallah ce, amma dai kaga bai zo masallaci ba. Laifin zuwa masallaci yana nan a kai ne, amma sallah ce akwai ta.
Wannan kuma ya ce shin wai laifi ne mutum ya shiga cikin darussan addini, misali a wata makaranta ta koyar da addini, ba tare da ya rijista ba?
Banga ban.
Misali kamar a irin wannan makaranta ya zo ya halarci darasi ba tare da ya rijista ba misali.
A ai rijista, ai wurin da aka bauta Allah babu magana cewa dole sai ka yi wata rijista.
Makaranta wurin karatu ce, ka zo ka saurari addinin Allah. Maganar rijista ba ta taso da cewa dole sai ka yi rijista za ka saurari bi Allah ya ce. Makaranta buɗe take. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci shi an makaranta na kowa da kowa ne. Daga baya aka ƙirƙiro makarantun ne, amma da masallaci shi a komi. Saboda haka ba a taɓa jin manzon Allah ya ce wani baka yi rijista ba mun kawo ka, babu wannan magana.
Wannan kuma ya ce shi ne ke azumi sai manta bai yi sallar isha'i ba, kuma bai tuna ba sai gobe da misalin ƙarfe 12. Ya ce menene hukuncin azuminsa?
Azumi ne na nan, sai ya ramka isha'i.
Masha Allah, alhamdulillah.